Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Kallabi Tsakanin Raguna, wanda yake mallaki ne ga Mai Dambu. Yanzu ku za mu ci gaba. Kashi na 16. A can wurin su Sarki Bello, bayan an yi sallah, kallon shi sarkin yaƙi ya yi tare da cewa, "Mai martaba, ban taɓa ganin yaƙin ka ba sai yau a zaman da na yi da ahalinku baki ɗaya. Yaƙinsu a kan ƙasa ce da ƙara ƙarfin mulki, yau na ga yaƙi a kan mace da kare kimarta. Ya shugabana, wace irin ƙauna kake mata haka? Dukkanmu muna da mata da yara. Matanmu har da sa'o'in yaranmu. Ya shugabana, ba mu taɓa damuwa akan muna son su har haka ba. Kai kuwa a cikin masarauta ka nuna Fulani Aminatu ta fi kowa, me yarinyar nan tafi saura da shi ne?" Gyatsa ya a hankali, sannan ya kalle shi da kyau ya ce mishi, "Ita ɗin renon mashahurin marubuci ne. Na san soyayya tun kafin na haɗu da Aminatu. Na karanta hikayoyin soyayya da ƙauna, sannan na rubuta labarai akan soyayya da yawa. Yau da na samu matar da nake so, idan ban mata soyayyar da nake jin a raina ba, me zan yi kenan? Yarinya ce na same ta a lokacin, ba ta da hankali, ba ta da komai a kanta, sai shirme. Duk abin da Aminatu za ta yi koyarwa na ne, sannan ba na jin ko da zan mutu za ta yarda ta zauna da wani namiji, don ni ɗaya nake gabanta. Ni ne murmushinta, ni ne dariyarta, na mai da kaina sa'anta, sannan na zama abokinta kuma mijinta. Tana hira da ni sama da yadda take yi da jakadiyarta Innayo. Na koya mata abubuwa, idan ba na rayuwa, rayuwata za ta iya kasa yin komai. Ba matan ku tafi ba, a'a, tarbiyyar da na bata ce kawai take da bambanci da ta kowa." "Ikon Allah, dama akwai wata soyayya ne da ta wuce ka auri mace ta haifa maka yara, idan baiwa ce ka mai da ita sadakarka?" in ji sarkin yaƙi. "Ka zo daidai kuwa. To duk ranar da ka ware macen da kake so, ba za ka taɓa farin cikin ganinta cikin damuwa ba." Sarkin yaƙi, kar dai kuna cikin mazan da ba su iya ɗaukar damuwar iyalinsu ba sai ta kwanciya aure. Sosa kai sarkin yaƙi yayi yana kame kame. "Kawai idan kuka ji bindinku ta kumbura, sai ku kai ta wurin, abin da take buƙata ku bata kawai shine ku a tunaninku aure ko?" Ya faɗa yana kallon sarkin yaƙi da ya yi tsamo-tsamo kamar kazar da ruwa ya mata shege duka. Murmushi Sarki Bello ya ce, "Na san yanzu tana can tana kuka, insha Allah ina samun nasara zan tafi gare ta. Allah ya baka nasara, ranka ya daɗe." "Amin ya Allah." Bayan la'asar suka fito, a nan suka ga ikon Allah domin shugaban rundunar ne da kanshi, don haka suka shiga filin. Kallon Sarki Bello ya yi cikin nutsuwa ya ce masa, "Me yasa ba za ka ba mu ita kawai mu tafi ba? Akwai mata da yawa, sai ka samu sauran." Zago takobi Sarki Bello ya cikin takaici ya ce mishi, "Ban jin zan iya wannan kasadar." "To za ka gani, domin ba zan kashe ka ba, akan idanunka zan tafi da ita, waye ya san me zan mata a hanya kafin na isa da ita Sahil? Tunda na ji an ce yarinya ce karama, daidai tashan balaga take, komai ya daidaita a tare da ita. Za ta ji sabon ƙugun." Cikin wani irin fusata Sarki Bello ya yi kanshi da azababban kishi. Kaurewa wurin yayi da azababban yaƙi mai cike da kishi, wato duk da bai cika shiga yaƙi ba, amma yau sai da ya ƙure sarkin yaƙin Sahil domin baki ɗaya sauya mishi salo yake. "Dukka akan matarka kake yaƙin nan? To dama akan ka zan yi yaƙin idan ban yi akan ta ba?" ya faɗa a matuƙar fusace bayan ya kai wata gagarumar sara. Murad ya tare da sauri, duk da ya san baƙar magana ya gaya mishi, bai hana shi takalar shi da wata maganar ba. "Idan na kashe ka, ɗauke ta zan yi," ya gaya mishi haka. "Sai dai idan bana numfashi, matuƙar ina raye, sai inda ƙarfina ya ƙare, muddin akan Fulani Aminatu ne." Haka suka yi ta yaƙi, babu wanda ya samu nasarar ko da lakutar jikin ɗan uwan shi, sai da rana ta faɗi daidai lokacin sallah Murad ya samu nasarar yankan baffam a ƙirjin shi, sai da ya durƙusa ya sake kawo mishi sara yayin da ya kare da takobin shi. Dole aka buga tambura na tsayar da yaƙi. Lokacin ibada ya kusa, jinin da yake zubarwa ba na wasa ba ne. Idan ka sake ka dawo, gawarka za a ɗauka, wannan shine gargaɗi na a kanka.
Kawai ka bani Fulani Aminatu. Bai tanka mishi ba, ya koma wurinsu. Yana isa suka taso za su riƙe shi, ya ɗaga musu hannu. Sai ya shiga tantin shi, ya cire kayan, ya yi wanka, sannan ya yi alwala, ya gabatar da sallah. Yana idarwa ya kira sarkin yaƙin shi ya ɗinke mushi ciwon, duk da zafin da yake ji bai kai zafin kishin da yake ji a zuciyarsa ba. Don haka cikin ƙarfin hali ya kalli sarkin yaƙi, "Idan muka yi sallar isha, a gaya mishi za a ci gaba." Da sauri ya kalli Baffan. "A cikin daren nan za ku ci gaba da zubar da jini? Umarni na baka." Da sauri ya fita ya isar da saƙon Baffan. Bayan sallar isha aka kewaye filin da wuta yadda ko ina za su ga yadda ake yaƙin sosai. Bayan ya idar, ko abinci bai ci ba, sai neman nasara a wurin Ubangiji, sannan ya fito filin yaƙin. Ta ɗauki kofin kindirmo za ta kai baki kamar wacce aka mata wani abu, sake kofin ta yi, ta fita da gudu, kafar ta babu takalmi. Da ƙyar Waziri Zakariya ya samu nasarar cafke ta, wani irin ihu take tana dukar shi da yaƙushinsa. A lokacin Inayo suka iso gurin suka riƙe ta. "Fulani, na zaki da almurin nan? Yanzu aka shiga sallah fa. Dan Allah ku ƙyale ni, wani abu ya same shi. Inayo, ki tafi da ita ciki, insha Allah Baffam zai dawo." Kuka ta saka tana ƙara ƙoƙarin ƙwacewa, amma haka Inayo ta wuce da ita, da ƙyar aka samu ta nutsu. Amma burinta shine ta tafi wurin shi. A masallaci Waziri yake labarta wa Galadima, kallon shi Galadima ya ba mamaki ta ji hakan ne a jikinta. Sanda suke wa juna ne ya haifar da wannan shaƙuwar. Ko me ya samu ɗayansu dole za su shi. Da ya shiga wani hali dole za ta ji a jikinta. Yana gama faɗar haka ya wuce daga gidan shi ya ba da saƙo a kai wa Inayo. Da ƙyar ta sha, daga nan sai bacci. Tunda suka dawo yaƙin shugaban runduna yake samun galaba akan Baffan, amma naci da taurin kai ya hana shi janyewa. A duk lokacin da ya tafi zai faɗi, sautin kukanta yake ji, sai ya koma ya tsaya. Da wannan yanayin yake yaƙin tare da roƙon Allah ya bashi sa'a har kusan goshin asuba kafin Allah ya bashi sa'a ya sari shugaban rundunan a ƙirjinsa. Faɗuwaye ya kuma kai mishi sara, duk da Baffan baya gani ya yi amfani da sautin numfashinsa. Da haka Baffan ya yi ta saran shi har sai da ya daina numfashi, sannan ya faɗi akan gwiwar shi yana aman jini. Da gudu sarkin dakaru suka iso suka ɗauke shi, daga nan shi ma shugaban runduna Sahil aka ɗauke shi domin ya jigata sosai. Baffan kam sai da ya share awa 5 kafin ya farka. Sallah ya yi saboda jikin shi akwai raunuka sosai, sannan ya saka kayan shi na sarauta ya nufi inda rundunar Sahil take. Suna ganin shi suka fara ja da baya. Tantin Mura da ya shiga yana kwance magashiyan, wato rai bakwai mutu bakwai. Kawai murmushi yayi sannan ya ce, "Allah ne ya bani nasara a kanka. Sannan na barka ne a raye domin na nuna maka ƙarfin addinin Musulunci. Ku tattara naku ya naku ku bar min da'ira ta. Na ba ku sa'a ɗaya, idan kuka sake na ji labari kuna nan zan muku kisan wulaƙanci. Yanzun nan ku tafi, na bar ku ku rayu. Mutanen da suke kewaye da kai ba masoyanka ba ne, maƙiya ne da suka ba mu damar fuskantar ka. Ka yaƙin neman suwaye suke maka yankan baya." Gyaɗa kai yayi tare da cewa, "Ba zan yarda da kai ba domin an haɗa kai da kai don tozarta ni. Don haka kai da rundunarka ku tattara ku bar min alƙaryata. Babu shakka kai mutum ne mai nagarta, na yarda da kai, na roƙe ka da Allahnku kar ka bari wani abu ya same ta domin tana tsakiyar ƙaddararta ne." Ƙura mishi ido yayi kafin ya sake kai ya fita. Murad ya ce mishi, "Tun da ka bani daman na rayu, ni kuma zan tabbatar na biya ka halaccin da ka yi mini." Fita Baffam ya yi yana jin daɗi, amma yau ya ƙudiri aniyar ido huɗu da minanin shi, har ya fara tafiya jiri ya kwashe shi, aka nufi masarauta da shi. Tana tsaye a saman wurin shan iska, ta hango ƙura na tashi daga nesa, haka ya ƙara tabbatar mata da shi ne ya dawo, domin ga tutan masarautar sana. Don haka ta sako tare da nufar waje da gudu tana mai ratsa ƙofofin cikin masarautar har ta iso wajen masarautar. Bata tsaya ba, duk da kuwa Innayo tana biye da ita, haka ta wuce cikin kasuwar da yake wajen masarautar tana ƙara tunkarar ƙofar gari da ƙafarta. Tana isa ta tsaya daga bakin ƙofar bayan an buɗe mata. Ƙurawa ƙurar da take ƙara tunkaro ta idanu ta yi. Yadda take sauke numfashi za ka rantse da Allah mutuwa za ta yi. Sai a lokacin Galadima da Waziri suka iso. Tana kallon inda dawakan suka ƙara zuwa a guje A hankali ta ɗaga ƙafarta ta fara takawa cikin wani irin kaɗuwa sakamakon hango shi a goye a bayan sarkin yaƙi. Ji take kowanne numfashi da sunan shi take fitar da shi. Limshe idanu ta yi ta fara ƙoƙarin isa wurin da suke gab da isuwa ƙofar masarautar. Linzamin dokin shi ya ja a gaban Fulani Aminatu. Kama kama aka yi tare da saukar da shi a ƙasa. Keken doki aka kawo aka shiga da shi ciki. Ita ma Aminatu ta shiga. Har lokacin bata iya ko magana ba. Ɗaukar kanshi ta yi ta ɗora a bisa cinyarta ta fashe da wani irin kuka wanda ba za ka iya fassara shi ba. Domin ba kukan farin ciki ba, ba kukan baƙin ciki ba, ita kanta ta rasa kukan me take. Rungume kanshi ta yi har suka shiga da shi cikin turakashi. Yaga rigar jikin shi aka yi. Take aka ƙona busasshen ganyen kaba, aka ƙona shi tare da dutsen kwalli, aka shiga barbaɗa mishi a ciwon. Sannan suka fita bayan sun gyara mishi kwanciyar shi. Tunda suka dawo aka yi ta ba da labarin abin da ya faru. Kowa jinjina mishi yake yi, ita kanta ita kuma tana makale da shi kamar za ta koma cikin jikin shi. Har ƙashin gari tana bacci a ƙasa, hannunta yana cikin hannun shi. Ta jingina kanta da shimfiɗar shi. Buɗe idanu ya hankali yana kallon ɗakin. Ƙamshin turaren shi ya tabbatar mishi da cewar yana ɗakin shi ne. Jin ɗumin hannunta ya a saman nasa, hankali ya juya yana kallonta, tana riƙe da hannun shi. Gashi daga ganinta jingina ta bata jin daɗin kwanciyar, kawai tana yi ne. Haka ya saka shi miƙewa a hankali ya zare hannun shi cikin nata, sannan ya sauka ya gyara mata kwanciya. Yana zaune cikin so da ƙauna. Tausayinta ne ya kama shi ganin yadda ta rame, zuciyar shi ta kasa jura haka. Tashi yayi ya fita banɗaki ya gabatar da alola, sannan ya fito yayi sallar da ake bin sa, sannan ya koma bakin gadon ya zauna yana kallonta. Yana jin wani irin santa na ƙara fusgar zuciyar shi. A fusge yake jin tana ƙara samun matsuguni a cikin zuciyar shi. Hannun shi mai lafiya ya kai yana shafa fuskarta, kasancewar bata san ya farka ba. Hankali ya koma ya gyara mata kwanciyarta, sannan ya shigar da ita cikin jikin shi. Shafa fuskarta yayi yana mamakin ramar da ta yi cikin kwanaki 2 kacal, gashi har nonuwarta sun rame. Ya gane hakan ne da ya cusa hannun shi cikin rigarta, haɗiye yawu yana ƙara jin kewarta a tare da shi. Kallon hancinta yana jin idan ta haifa mishi yarinya mace zai yi fatar ta ɗauko siririn hancinta domin ya fi komai ɗaukar hankalin shi. Sumbatar bakinta yi cike da so da ƙauna, a hankali yake isar mata da saƙon isowar shi. A tunaninta mafarki take yi, sai da ta buɗe idanunta tar a kan shi sannan ta fahimci shi ne ba wani ba. Riƙe hannun shi ta yi tana girgiza masa kai. Ɗan sumbatar bakinta ya yi jin kewarta na ƙara samun matsuguni a ran shi. Zai kuma kai hannun ta miƙe zumbur kafin ya riƙo ta, ta dire da sauri ta shiga banɗaki. Wanka ta yi sannan ta gyara jikinta, kasancewar har lokacin bata gama al'ada ba. Ta fito ta same shi kwance. Sassanyen murmushi ya sakar mata. "Yaushe kishiya na ya zo?" Ya nuna mata gefen shi ta zauna. Zama ta yi tana wasa da hannunta. Yau da ta gan shi sai ta nema duk wani damuwarta ta rasa. Riƙo hannunta ya yi yana wasa da shi. Fulani Aminatu ai kamar jira take yi ta fashe masa da kuka sosai, bai hana ta kukan ba, don haka ya zuba mata idanu sai da ta yi ta ƙoshi sannan ta miƙe za ta fita. Riƙo hannunta ya yi, "Dawo ki gaya mun me ke damunki?" ya tambaye ta. Cikin shashshekar kuka ta ce, "Babu komai." Rungume ta yi tare da cewa, "To shikenan, za ki tafi ki bar ni kuma? Ba kya tunanin cewa ina da ciwo a jikina ne?" Girgiza kai ta yi sannan ta zauna a gefen shi tana shafa kan shi. Wani gyara kwanciyar shi ya yi tare da narke mata kamar mai jin zafin ciwon jikin shi. Ita kanta mantawa ta yi da komai, haka suka kasance a ɗakin, yunwa ce kawai take fidda su. Bayan sun karya ya dawo ɗakin ya wanka, ita kuma ta koma ɓangarenta. Ta shirya amma ba ta komai don ta san dole za a zo gaishe shi. Don haka ita da Innayo suka shiga babban zauren girkinta. Suka fara abinci ana fitar da shi ana kaiwa zuwa ɓangaren mai martaba. Kuma kamar yadda ta yi hasashe ne, jama'ar da suka yi ta shigowa babu iyaka, sai dare ta samu damar zuwa wurin shi. A daddafe haka aka yi ta hidima a gidan kamar ana biki na tsawon kwana 8 kafin jama'a suka tsagaita. Duk da ciwon shi akwai wasu a ƙirjin shi da damatsan hannun shi, bai hana yau da yake ganin jama'a sun tsagaita ya janyo ta jikinsa ba. Ƙura mata idanu a hankali yana tura hannun shi kan lallausan matashin audugar shi, wato kirjinta. Da dukiyar fulaninta yake fusgar shi, a hankali ya ɗaura hannun shi ya ji sun cika mashi hannu sama da kullum. Murmushi yana kallon yadda ta lumshe idanunta. Murmushi ya domin ya san babu makawa zai buga shagali yau.
Ai kuwa yadda ya saka a ran shi haka ya shiga luguguyta 'yar mutane tun daga sama har zuwa ƙasa baki ɗaya, ya sa ta mantawa da sunanta sai sunan shi kawai. Ai kuwa bai kuma rikicewa ba sai da ya ɗaga buje ya fahimci iyashi ɗaya ne a wurin. Sai gashi har da wata irin shashsheka irin ta yaushe gamo. Ita ma 'yar banza shiru kake ji ta yi mukui da ita, ta miƙa mishi rayuwarta da komai nata, sai yadda ya ga dama ya yi da ita kawai. Ai kuwa ta ga aya, domin Baffam sai da ya juye mata ruwan jikin shi tas a kanta sannan ya rungume ta, dan ma jikin shi da ciwo ne yasa ta samu salama wasu abubuwa. Haka ya haƙura da sauran ya barta ita ma al'amuran da suke jikinta su huta. Haka zaman jinyarsu ya kasance, domin gefe guda ba jinya ake ba, soyayya ake shanyewa. Sai da suka kwashe sati 2, haka ya warke sumul kamar ba shi ba kafin ya koma fada. Ko hutawa bai yi ba, Ciroma ya gabatar mishi da kwarkwara biyu. Shiru yayi kafin ya ce musu, amma ka amsa tun da ai yarjejeniya ce. Hankalin shi idan yayi dubu babu wanda bai tashi ba. Yana cikin wannan yanayin Wambai ya bashi wasu biyan. Galadima ya ce musu, a'a, ƙa'ida huɗu sun isa. Idan kuma aka ƙara to wallahi ba za mu amshe sauran ba, balle ƙarin. Da ke yana cike da Galadima ɗauke kai yayi yana kallon ƙasa, haka aka gama zaman fadar. Zamanin mahaifinsu kwarkwara ɗaya yayi, ita ce ya haifa tana aure a Kwantagora, ɗaya tana aure a Daura. Don haka babu wasu ‘'yan uwa da suke cikin fadar sai Galadima. Ko da ya dawo maganar kwarkwara ya faɗa kunnen Aminatu, tana zaune a ɗakin shi, ya shigo da sallama. Kallon shi ta yi sannan ta miƙe tana mai cire damuwarta ta ajiye a gefe guda. Ta taimaka mishi ya rage damuwar shi. Nasihar Innayo yana dawo mata akan labarin da ya iso musu. Kar ki sake ya fahimci baki girmi tashin hankali ba. Hakan zai ajiye ki a ran shi na har abada. Ban hana ki jin kishi ba, amma maganar ki mishi rigima duk bata taso ba. Shi ma tilasta shi aka yi. Sai ki nuna musu kina maraba da zuwansu. Matukar kika riƙe mutuncinki, mutanen banza ba za su samu damar keta alfarmarki ba. Masu sauraro, bar mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.